Alaikum masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mana Sirrin Kasuwa TV, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni, Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen ganin tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya shura a duniya. A yau shirin namu ya yi nasarar tattaunawa da Alhaji Ibrahim Garba Muhammad,
wanda aka fi sani da Alhaji Ibrahim Gama. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su cikakken sunanka daga bakinka da ma kuma matsayi.
Sai ga yan faɗa, sunana Ibrahim Garba Muhammad Gama, a shugaban shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano, shirin da a turanci ake cewa Kano State Agro Pastoral Development Project, KSADP.
Ranka daɗe, wannan shirin ya ɗauki tsawon yin shi wata 5, shekara 5. Wanne ci gaba da nasarori ku samu tun farawa?
To gaskiya idan aka ce za a faɗi irin ci gaban da nasarar da aka samu, kusan bisa al'ada na bayanin akan ɗauki awanni kamar biyu ne. Amma dai a takaicen takaitawa, shirin wa zuwa yanzu alhamdulillah ya taɓa rayuwa ta mutane kai tsaye sama da mutum miliyan 1.500, waɗanda ko dai an tallafa musu ne da kayayyakin noma da dabarun aikin noma wanda suka hada da taki, maganin kwari, traktocin noma da combine harvesters da motoci na ɗaukan kaya da injinan ban ruwa masu aiki da hasken rana da cibiyoyi na tattara amfanin gona da samar da horo kala-kala da gyaran kasuwannin dabbobi, kasuwannin hatsi, musamman kasuwar mata Dawanau, wanda aka yi tituna, aka yi masallatai, aka yi ofisoshi da sauran abubuwa na bunƙasa guraren, da abin da shafi mahauta, makiyayu, da kuma abin da ya shafi wajen fawa din, da abin da hanyoyi wanda aka yi na kwalta a kusan garuruwa 15, da kuma ƙoƙari ake wanda yake shi ake kai yanzu na fitar da burtali kimanin kilomita 1950. Zuwa yanzu mun iya fitar da burtali kilomita kusan 816 da sabon na samu ajiya, da sama ma matasa aikace ayyuka, da musamman matasan da muka sama musu ƙananan kamfaninnika, muka ba su horo, kuma yanzu za mu ɗauki kuɗaɗe mu ba su domin su riƙa sarrafa sharar gona zuwa abincin dabbobi, da kimanin sama da mutum 10,000 da muka ba tallafi, waɗansu shanu, waɗansu raguna, waɗansu awaki, musamman mata wanda su suka ɗauka so mafi yawa. Da ƙoƙari da muke na bunƙasa noman rani, inda muke samar da filin noma kimanin hekta 1000 a garin Watari a ƙaramar hukumar Bagwai da Kafanchan a ƙaramar hukumar Garko, da samawa Fulani matsuguni na zama, wanda tuni muka samar da makarantu da asibiti da hanyoyi da ruwan sha da kasuwa da cibiyoyin tattara madara kimanin guda a 100 wanda ta shirin ya samar, da uwa uba samar musu da ciyawa kimanin hekta kusan 3,000 wanda yake ana Nana ta shuka ta, wanda su zauna guri guda waɗannan makiyaya ɗin domin su rage yawace yawace, da samar da huji na duk shekara da ake yi, wanda a zuwa yanzu mun huda shanu da awaki da raguna kimanin miliyan 4.500, da samar da cibiyoyi na bincike na lafiyar dabbobi wanda shi ne mafi girma mallakin wata jiha arewacin Najeriya, wanda an samar da shi a karamar hukumar Gwale, asibitin dabbobi musamman, da dai abubuwa wanda yake ya shafi matasa, ya shafi mata, ya shafi manoma kai tsaye, wanda alhamdulillahi wa zuwa yanzu na alfaharin cewa shirin ya cimma dukkanin kusan bukatun da ya tsara zai cimma.
Ranka ya daɗe, ko me ya kawo muku koma baya?
Ba abin da ya kawo mana kuma ba a aiwatar da wannan shirin irin masifa da aka shiga ta larurar wannan COVID-19, wadda shiri ne daman kamar da aka riga aka sani na duniya, da aka wanda su shiga cikin musamman neman kwangila a ciki dole za su fito da ƙasashe daban-daban ne na duniya. To wannan COVID-19 da aka yi ya zaunar da mu kimanin kusan wata 12 wanda ba abin da muke yi saboda duniya an riga an kulle ta. To wannan gaskiya shine babban matsalar da muka samu. Sai kuma hauhawar farashi. Yawanci abu an tsara za a yi shi kimanin tun alif ɗari tara da Tun shekara ta 2000 da misali kamar 21 zuwa da biyu. Amma sakamakon hawa farashi da canji da dala ta riƙa wannan baragadar ya janyo cewa abubuwa da dama a yanda muka tsara muka ba da kwangilolinsu, farashin ya canza. To wannan duk ya kawo dan tsaiko, ya kawo mana matsala, amma alhamdulillah sannan a hankali da gudunmawa ta gwamnatin jihar Kano da gudunmawa ta shi Bankin Bunƙasa Musulunci da gidauniyar LLF, an shawo kan wani matsaloli.
Fatan alkhairi ga girma gwamnan jihar Kano da ma kuma
To.
Kuma ga al'umma masu son wannan shiri da wanda suka amfana da wannan shiri da ma masu menene albishir ɗinka ga masu?
To, albishir ya ga wanda suka amfana da wannan shiri cewa su sani cewa shirin duk da ya zo ƙarshe, amma bai zo ƙarshe ba, domin a daidai wanda gabar da muke magana mun fitar da kuɗi sama da naira biliyan 30 domin a ci gaba da tallafa musu, ta yadda muka fitar da tsare-tsare na sama musu wani horo da sama musu kayayyakin aiki, musamman traktoci da combine harvesters da injina na yankan shinkafa da gyara su, da injina na sarrafa shinkafa manya-manya, da kafa musu ƙananan kamfanuka na shinkafa da tattara albasa da sauraron su. Wannan ina musu albashirin cewa wannan kuɗaɗe da muka ware kamar kimanin naira biliyan 30, wanda nan da wata 3, wata 4, Allah yadda za su gani a ƙasa, su ga wani abubuwan da muke faɗa sun zo hannun sun Allah yadda. Baya ga center ta mechanization wadda muna nan mun kafa, mun ga kaddamar da guda ɗaya, wanda ba mataimakin shugaban Bankin Musulunci da kansa ya zo kaddamar da ta farko. Akwai guda biyu su ma daf muke da mukammala su. Kuma da inda muka fitar da wannan mechanization centers din, muna samar da traktoci ne da combine harvesters da injina na aikace-aikacen gona a wannan guri. Sannan albashir na biyu da yake so ne musu shine cewa su ci gaba da addu'a. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, da sauran 'yan majalisar da zartawa da 'yan majalisa na dokoki da shugaban kwamishinan aikin noma da shugaban hukumar na da sauran masu ruwa da tsaki, sun gamsu da yadda wannan shiri yake tafiya, domin ya samar wa da al'umma jin daɗi da sauƙaƙa musu rayuwa. Kuma kansa bankin yana daga cikin shiri wanda yake da shi suke alfahari duk duniya, saboda irin nasarorin da ya samu. Ya janyo cewa in Allah ya yarda kaso na biyu na wannan shiri za a ɗora. Wannan wanda muke shine kaso na farko, za a ɗora kuma insha Allah za su ci gaba da amfana da wannan shiri insha Allah.
Mai son wata hanya wanda yake so ya ci gaba da wannan shiri, wata hanya da ake?
To, na farko dai, kamar yadda ka sani, ita shi wannan shirin yana amfani da malaman gona, ko dai na hukumar NADA ko na Sasakawa. Waɗannan malaman gona sama da misali mutum 2,000 wanda suke na hukumar Sasaka da NADA suna nan a ko'ina a faɗin jihar Kano, lungu da saƙo. Da aka duk wanda yake so ya amfana da wannan shiri, in ya je kai kansa ofishin baturen gona, zai faɗi abin da yake buƙata. Shin yana buƙatar gona ce ta misali a zo a yi masa, yana buƙatar kayan inji ne na kamar famfon ban ruwa da mai aiki da hasken rana, a injin casa yake buƙata? To wani malaman gona su za su je su akwai abin da ke kira need assessment, za su je su ga cewa yes, akwai buƙatar gurin, ya dace in kafa za a yi, kuma dan ƙungiya ne ya dace a bashi da gaske ne, zai cike fom insha Allah. Kuma in dai malaman gona suka kashi, ba wani matsala, ga kayan nan a ajiye kuma za a ba da insha Allah. Sannan kaso na biyu da ake iya amfana shine damun wasu abubuwan kai tsaye shirin daman ya san inda zai yi, kamar misali kasuwannin dabbobi guda biyar mun san su, suna Ɗan Batta, suna Falgore, suna Dambalin da Wudil da sauran gurare. To kai tsaye ka ga wannan gurare ne wanda yake daman mutanen gurin dan su aka yi, za su amfana. Idan ka kalli kamar kasuwar Dawanau wanda yake a nan Dawakin Tofa, duk abin da aka yi na hanyoyi, na fitilu, na gudanar ruwa, da samar da wajen tsaro, da asibiti, da ɗakin taro, da cibiyar tattara bayanai wanda za a riƙa samun labarai, da tituna da aka yi, kaga magana ce daman shirin daman ya san ina zai yi kuma ya san suwaye za su amfana. Kaga waɗannan ba sa buƙatar sai sun rubuto, daman dan su aka tsara. Da dai sauran guraren da yake daman already ƙarƙashin shirin an riga an tsara cewa a nan gurin za a yi. To wannan kaga baka buƙatar ma ka tunanin cewa ta yaya za ka amfana, daman nan kai aka yi kuma an Da maka kuma za ka amfana. Amma sauran abubuwa waɗanda na ɗaiɗaiku ne, akwai malaman gona na hukumar NADA da hukumar Sasakawa wanda su muka ba kuɗi suke wannan aikin. Muna biyan su duk wata, mun saya musu mashina, muna ba su allowances, kuma suna da ofisoshi. Duk wanda yake a cikin garin Kano ko a wajen Kano, in ya je ofishin baturen gona ya yi faɗa, yana ya yi bayanin cewa so shiga shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano KSSDP, insha Allah malaman gona su taimaka masa kuma ba zai zama wani matsala ba.